Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zanen Zabuwa kashi na 4 na marubuciya na Halima, wanda ni Mama Halima ke karanto muku. Jannat dai kawai ta rubuta abin da ta san za ta iya ne ta baya, amma har aka gama test ɗin nan hankalinta da tunaninta ba a jikinta, ga ciwon kai mai zafi da ya kawo mata ziyara a lokacin. Bayan sun fito daga hall ɗin, Nafisa ce ta biyo ta tana faɗin, "Jannat, kalau kike kuwa?" Kama hannun Nafisa ce ta ce, "Nafisa, kaina zai tsage biyu. Da ƙyar nake gani." "Subhanallahi, sannu, mu je ga inuwa can ki zauna." A tare suka ƙarasa wajen, ta zauna tare da dafe kanta. "Ko dai ki taso mu je clinic a baki magani." Girgiza kai ta yi alamun a'a kafin ta ce, "Ba sai mun je ba, zai daina min ne." Shiru ne ya biyo baya. Jannat tana dafa da kanta ga jinyar zuciyarta da take mata ciwo. "Sannu Jannat." Kai kawai ta ɗaga mata, bata ce komai ba, idan ta kulle. Kira ne ya shigo wayarta, ta ɗauka ta duba, ganin sunan mai kiran ya saka ta miƙa wa Nafisa wayar alamun ta ɗauka. Ɗaukar wayar Nafisa ce tare da yin sallama, daga can ɓangaren ya amsa. Ya ce, "Nafisa, ina Jannat ɗin?" Ta kalli Jannat sannan ta ce, "Ga ta nan, ba ta da lafiya." A ruɗe ya ce, "Me ya same ta?" Kanta ne yake ciwo sosai, ko magana ma ba ta iyawa. Duk ta ji an yanke wayar ba tare da ya sake magana ba, ta bi wayar da kallo. Sannan ta ce, "Ya kashe wayar." Jannat ta ce, "Da kin sani baki ce mishi ba da lafiya ba. In sai ya bar wajen aikin shi ya zo nan." Nafisa ta ce, "Ai gwara ya zo, wataƙila shi in zai kai ki clinic ɗin ko asibitin ki yarda. Amma bayan banda na san yayan ki ne da sai na ce gaskiya akwai wani abu a ƙasa tsakaninki da shi." Jannat ta ɗan yi murmushi kawai, bata ce komai ba har lokacin hannunta yana dafa da kanta saboda ciwon da yake mata. Shiru suka yi a karo na biyu, babu mai magana a cikinsu. Kusan mintuna 20 suna haka kafin suka ga tsayuwar mutum a kansu. Nafisa ce ta ɗago, kasancewar kan Jannat a sunkuye yake kuma ta kulle idanta. Ganin wanda yake tsaye saka gaban Nafisa ya mummunan faɗuwa. Ta haɗiye yawo. Bakinta yana rawa wajen faɗin, "Sannu da zuwa." Ko kallon inda take bai yi ba, ya kalli Jannat da kanta yake a sunkuye. Har lokacin bata ɗago ba, ya ce, "Ke?" Bata ɗago ba, duk da ta ja hakan bai saka ta ta motsa ba. "Jannat, ana yi miki magana," Nafisa ta faɗa a tsorata tana taɓo Jannat, hankalinta a tashi. "Kowa yake min magana ki faɗa mashi ya koma ya je a koya mashi sallama a gidansu. Sannan kuma ni ba sunana ke ba, ya bari in ya san sunana sai ya zo ya min magana." Jannat ta faɗa kanta na ƙasa har lokacin bata ɗago ba. Ga azabar ciwon da take ji. Ran Muhsin da ya ɓaci, ga wanda ya kwana da shi dama gashi ya sake zuwa ta sake ɓata mishi rai. Hannu ya saka ya binciko kanta ya ɗago da shi. Sannan ya saki fuskar ta ya ce, "Ke wai 'yar gidan uban waye a Najeriya?" Idan ta kula har lokacin yanda ya ɗago da kanta da ƙarfin gaske ba ƙaramin ƙara mata azabar ciwon kan ba, hakan ya saka ta sake rintsa ido tana so ta tantance a inda take. Dan sai da hankalinta ya gushe na wasu 'yan sakanni. "Ba magana nake miki ba ne, wace ce ke? Me kike takama da shi a garin nan?" Ya faɗa cikin ɗaga murya yana saka hannu ya jawo ta ta miƙe tsaye. Lutai za ta faɗi saboda yadda kanta ya sara. Ganinta ya ɗauke sai duhu da ya ziyarci idan ta, kafafuwanta ba za su iya ɗaukar ta ba. Jikin mutum ta ji ta faɗa, an saka hannu an riƙo kugunta gam. Duk da ba a hankalinta take ba, amma gudun da zuciyarta ya ƙara da kuma kamshin turarensa ya tabbatar mata da jikin wanda ta faɗa. "Jannati, me ya same ki?" Ya faɗa a ruɗe yana ɗago ta daga jikinsa yana kallon fuskarta, amma idon ta har lokacin a kulle yake. Nafisa ya kalla ya ce, "Please Nafisa, taimaka min mu kai ta mota." Ba musu Nafisa ta zagayo ta riƙe Jannat, duk da har lokacin tana riƙe a jikinsa, suka fara tafiya. Muhsin ganin kamar sun mayar da shi shashasha a wajen, hakan ya sa shi sake fusata. Zuwa ya sha gaban su yana karewa Imran kallo kafin ya ce, "Wato kai ne ka tsaya mata take ganin daidai take da kowa ko? To ina so ka faɗa mini. Ina so ka faɗa mata ni na fi ƙarfin na tsaya ina magana da talakawa kamar kai da ita. Ka kuma ja mata kunne, wallahi tallahi zan ja mata masifa da bala'in da ba za ta taɓa tunanin su a rayuwarta ba. Ni Muhsin na fi ƙarfin ku, na kuma fi ƙarfin kaf family ɗin ku gabaki ɗaya." Imran ne saurin dakatar da shi ta hanyar faɗin, "Ya isa haka Misaman, ba mu da lokacin sauraron shirmanka.
In labarin kanka kake so ka bayar, ka je gidan rediyo ko gidan TV. A nan mutane za su san labarin ka, su shaida ka, su kuma bawa wasu labari. Mu ba mu da buƙatar wannan surutun banzan naka, ka gane ko? Yana gama faɗa haka bai jira me zai ce ba suka zagaye shi suka wuce. Duk da ya so ya karta masa wonin akan Jannat, amma rashin lafiyar da take tare da shi ya ɗauke mishi hankali. Da kallon Muhsin ya bi su, ya daga kafa zai bi su, daga bayansa aka riƙe shi ya juya kalli wanda ya riƙo hannunsa. Ya ce su waye waɗannan talakawan da za su dinga faɗa magana san ransu? Wanda ya riko shi ya ce kwantar da hankalinka Muhsin, ƙyale su su je mana. Ya faɗa yana jan hannunsa. Bincikewa ya cikin faɗa ya ce akan me zaka ce na ƙyale su? Ka san abin da suka faɗa min ne? Kallon mutanen da suke tsaye a wajen yayi sannan ya dawo da kallonsa ga Muhsin ya ce ba girman ka ba ne, ka kalli yadda mutane suke kallon ka, ka zo mu je za mu yi daidaita wannan matsala a nitsi. Jin haka ya saka ya bi shi yana huci suka shiga cikin makarantar. Imran ko yana fita wani asibitin da ke kusa da makarantar suka shiga da ita. Dan gani yake kafin ya ƙarasa Murtala za a ɗauki lokaci. Bayan ya faka motar ya fito ya buɗe mata gaban motar. Ta fito, Nafisa ma ta fito ta riƙe ta, shi ma yana riƙe da hannunta suka shiga ciki. Kasancewar private ne, tare da wajen darta aka nuna musu suka shiga. Nurse ɗin da take ɗakin ta tashi ta riko Jannat aka kwantar da ita akan gadon da ke ɗakin, kasancewar sun ga yanayinta. Yadda take dafa da kanta hakan ya tabbatar da darta ɗin kanta na mata ciwo sosai. Bai tsaya ba ta lokaci ba ya fara haɗa allura ya karaso inda take mata, aka haɗa drip aka saka mata kafin ya fara auna DP ɗin. Kafin ya fara auna BP ɗinta. Imran da Nafisa suna daga baya suna kallon duk abin da ake mata. Zuwa lokacin bacci ya ɗauke ta. Darta ya gama auna BP ɗinta sannan ya zo. Ya sa wata nasa tura a gadon da take kai ta kai ta ɗakin da za ta samu hutu. Likitan ya kalli Imran ya ce bismillah. Ba musu ya ƙaraso ya zauna kan kujerar da ya nuna masa. Nafisa ma ta zauna sannan Darta ya ce me sunanta? Ya ce Khadija Aminu. Likitan ya rubuta kafin ya ce shekarunta nawa? Shekararta 21. Nan ma ya rubuta. Tana da aure ne? Girgiza kai ya alamun a'a. Me alakar ku da ita? Imran ya ce kanwata ce. Girgiza kai Darta ya ci gaba da rubutun wanda ya ɗauki tsawon lokaci kafin ya ce waye ya fi kusanci da ita. Kallon Darta Imran ya kafin ya ce ni ne, ko mahaifiyarta ba ta da kusancin da kamar ni nake da ita. Amma me yasa ka bari har damuwa ta mata yawa ta haifar mata da ciwon kai mai zafi wanda har hakan ya sa ruwan jikinta ya ƙone, jininta ya yi ƙasa sosai. Da sauri Imran ya kalle shi yana waro ido waje ya ce jininta ya ƙasa kuma Darta? Daga kai Darta ya ce sosai ma kuwa, shine abin da ya haifar mata da ciwon kan da kuma jirin da take yi. A ƙarancin shekarunta bai kamata a same ta da wannan yanayin ba, dan ka san da a samu jini ya ƙasa mafi yawan lokaci gara jini ya hau. Ta yi kankanta sosai da wannan yanayin gaskiya in ta samu lafiya ya kamata ka tambaye ta abin da yake damunta, kar abin ya yi gaba a samu matsalar da tafi wannan. Imran ya kalli Nafisa da ta shiru tana jin me likita yake cewa kafin ya kalli Darta ya ce insha Allah zan yi ƙoƙarin hakan. Amma jikin nata da sauƙi ko? Baccin da ta samu zai saka ta ji daɗi sosai dan tana tashi za ku iya tafiya ma. Sai dai a kula da gaba. Daga kai Imran ya bai ce komai ba, miƙo masa takardar Darta ya ce ga magani an rubuta, ka je famasi ka siya. Karɓa ya suka fito tare da Nafisa, maimakon ya tafi sai ya ja ya tsaya ya kalli Nafisa. Ya ce Nafisa, ko wani abin da ta taɓa faɗa miki wanda yake damunta ne? Girgiza kai Nafisa ta kafin ta ce ba ta faɗa min komai ba, amma ni kaina na fuskanci hakan a tare da ita. Ta rage walwala sosai, magana ma sai ta kama take yi. Ga yawan tunani, mafi yawan lokaci sai ka zo kusa da ita bata ma sani ba. Ko a ɗazu da muna test bana tunanin ta rubuta wani abin kirki don gabaki ɗaya hankalinta baya jikinta. In dai mata magana sai ta ce na taya ta da addu'a. Numfashi ya fesa sannan ya ce amma me yasa baki sanar da ni ba kika bar ta take zama da damuwa har hakan na ƙoƙarin shafa karatunta? Dama yau da yamma ne niyyar na zo gidan naku na same ka ne maka magana akan hakan, don gaskiya abin na ta yi yawa.
Ka san kuma yanayin karatun mu yanda yake. Girgiza kai ya ce, je ki ɗakin da suka ce kar ta farka. Yana faɗa hakan ya bar ta a wajen, ya nufi famasi cikin shi a matuƙar sanyaye. Kamar an masa dukan tsiya haka yake ji. Yana zuwa famasi ya mika musu takardar suka karɓa. Jim kaɗan sai ga bil an miƙo masa, ya karɓa tare da dubawa. Gaban shi ne mummunan faɗuwa ganin adadin kuɗin da ya kashe a iya mintunan da suka yi a asibitin. 50,000, ya faɗa a bayyane cike da mamaki da kuma al'ajabi. Kashiya ɗin da ya bashi ya ce, ƙwarai yallaɓai. Kuɗin ganin likita 15,000, kuɗin magani 15, sai kuɗin gado da ɗakin da take ciki 20,000. Girgiza kai Imran ne yayi, ya sake kallon takardar, tabbas abin da aka faɗa haka ne. Gashi nan a rubuce a jikin befa. Gefe ya koma sai ya shafa aljihunsa ya fito da kuɗin da ke jikinsa yana dubawa. Gabaki ɗaya 10,000 ne a jikinsa, shi ma kuma 8,000 kuɗin Umma ne da ta aika ya karɓo mata wajen yayanta, 2,000 ce kawai tashi a ciki. Wayarsa ya ɗauko ya shiga binciken akawun ɗinsa, nan ma babu kuɗin da za su iya bayarwa wanda suka rubuta mishi a jiki. Sai dai ya ga akwai wanda zai ɗan rage kafin yi waya a ciro a ara mishi. ATM ɗinsa ya ɗauko yana faɗin, sai dai ka cire wani abu a cikin kuɗin, ba da duka a yanzu. Gaskiya. Kashiya ɗin ya ce, yallaɓai, ai an biya kuɗin, na ga ga receipt ɗin, ya faɗa yana miƙo mishi takarda. Da mamaki Imran ya ce, an biya mun? Waye to ya biya bayan ni dai na san ban biya ba? Yallaɓai, wata budurwa ce yanzu ta bar nan wajen. Yauwa, ka ganta nan ma, ya faɗa yana nuna masa wacce take tahowa wajen. Juyawa ya kalli inda ake nuna masa. Ta canja kaya zuwa tamfa ɗinkin fitar gown, ta yafa mayafi, hannunta riƙe da iPhone 14 da makullin mota kirar Honda. A hankali ta tako inda yake, bugun zuciyar tana karuwa, amma haka ta daure ta cije ta kalle shi ta ce, ni ce na bayar. Kallon sama da ƙasa yake mata, ya tamke fuska kamar ba shi bai ce, amma ban ce miki ina buƙatar hakan ba ko? Sannan ma ai nan ba kamfani ba ne balle ki nuna ikonki. Duk da yanda zuciyarta take bugawa da ƙarfin gaske, hakan bai hana ta yin murmushi ba. Ta ce, ni ma ban ce ai zan nuna iko ba. Iko na ba Imran. Alkhairi ne kuma na yi, alkhairi ne niyyar yi kuma na yi. Nage gidansa ta san mai ya ce, in kika yi niyyar alkhairi ai ba lalle sai aka yi na zaki ba, akwai mabukata da yawa. Me yasa sai ni kika zaba? Akan ka Allah ya nufa. Ki karɓi kuɗin ki, bana buƙata alkhairin naki. Ba a mayar da alkhairi ba Imran, na san ban kyauta maka ba ɗazun, amma ka yi haƙuri, raina ne a ɓata a ɗazun. Shi yasa ka tambayi kowaye, wulaƙanci ba halina ba ne. Bai ce komai ba ya miƙa wa kashiya ɗin ATM ɗinsa. Ya ce, wanda ta bayar ka ba mai buƙata, ka cire nawa bil ɗin. Haba Imran, hakan bai kamata ba tunda har na baka haƙuri. Ya kamata a ce ka haƙura. Ta faɗa masa kamar za ta yi kuka, shin kwantar da murya. Shiru yayi yana tunani, don shi kan baya son abin da zai ja mashi wulakanci a rayuwar shi. Shi yasa ya gwammace ya kwashe kaf kuɗin da yake da shi. Ya biya shi ya zauna babu ko sisi. Da dai ya je ya ce a bashi a wulaƙanta shi, gwara ya ce a ara mashi. Shi ma kuma ba inda ya san za a yi mishi wulakanci ba. Maganar ta ce ta sake katse mishi tunanin, ta ce, ka daure please. Dago idon sai ya kalle ta. Aka yi sa'a suka haɗa ido, ta saurin ɗauke nata idan saboda yadda numfashin ta ya barazana ƙwace mata. Ta lumshe ido tana sauƙi ajiyar zuciya. Na gode, shine abin da ya furta kawai juya zai koma, ta saurin tsayar da shi ta hanyar faɗin, kuma gobe ka dawo aiki dan Allah, wallahi ba a san raina na furta abin da na ce maka ba. Na Allah ka yafe mini, ka dawo bakin aikinka. Ɗaga mata kai kawai ya wuce ba tare da ya ce komai ba. Da matuƙar farin ciki da walwala Mafida ta juya ta fita daga reception ɗin asibitin. Tana ji kamar an canja ta saboda farin cikin da take ciki, wanda bata taɓa tsintar kanta a cikin shi ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.